أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda dai muka ji jiya a cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Wato a nan mun gane cewa Allah Ubangiji yana hana musulmi ya kwatanta kansa da kafiri. Wato Allah Ubangiji ya shirya wato wannan al'umma ta musulmi al'umma ce mai zaman kanta, mai tsayuwan kanta. Ba a son ta ta kwatantu da wasu halaye na kafirai. Bai kamata musulmi ya bi kafiri a cikin halayensa ko zantukansa ko tufafinsa ko komai nasa magabata. Bai kamata musulmi ya kwatanta kansa da wannan kafiri. Saboda haka ma a cikin wani hadisi wanda Imam Ahmad ya ruwaito daga Abdullahi bin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, bu'istu bayna yaday sa'a bisayf wa ju'ila rizqi aw wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi wa ju'ila as-saghar az-zillatu wa ju'ilat az-zillatu was-sagharu ala man khalafa amri wa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. A cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce Allah Ubangiji ya aiko ni a ƙarshen zamani da takobi, kuma Allah ya shirya ko kuma ya sanya arzikina yana nan a ƙarƙashin inuwan takobina. Ma'ana dai Allah Ubangiji ya sanya ni ni ma'aikaci ne gare shi, dare da rana ina jihadi fi sabilillahi, kuma wannan jihadi shine hanyar da Allah Ubangiji ya shirya musamman saboda arzuta ni. Wannan shine bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yayi a nan, sai ƙara da cewa wato Allah Ubangiji ya shirya ƙasƙanci da kuma wato wulaƙanci ga duk mutumin da ya saba ma umarni na. Can ƙarshe ce, amma duk wanda ya kwatanta kansa da sifofin wasu mutane, wato wanda ya bi wasu mutane cikin sifofinsu, to yana tare da su gobe a lahira. Ma'anan nan, in ka kwatanta kanka da Yahudawa, to kana tare da su gobe a lahira. Idan ka kwatanta kanka da Nasara, to kana tare da su gobe a lahira. Idan kuma ka kwatanta kanka da shuyu'iyya, wato waɗanda ba su yarda da komai ba, ko kuma waɗanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da lahira ba, to kana tare da su. Saboda haka kai musulmi ya kamata a cikin duk abin da kake yi ka kula da shari'ar Allah. Kun ga wannan dai zance ne sahabai suna faɗa na cewa ra'ina, kalma ce wanda suna faɗa da baki, ba wai aiki ba ne. Amma duk da haka Allah bai bar su su faɗe ta yanda su kafirai suna faɗin ta ba, sai ya zaɓan musu wani abu wanda ya fi alheri, ya fi kuma wato kasancewarsa a fili babu shakku tattare da shi ne unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da bayanin cewa ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum.
Kuma abin da ya kamata ku sani a cikin zamanku na duniya, ma yawaddu allazina kafaru, waɗanda suka kafirce dukansu ba za su so muku ba, min ahlil kitabi, daga ma'abota littafi, walal mushrikina, ba kuma har mushrikai. Wato ma'abota littafi da mushrikai duka babu ɗaya a cikinsu wanda zai so ku da alheri, ko kuma zai so abin da Allah Ubangiji zai muku na alheri, ko kuma zai so cewa an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku da wani alheri ko wani wahayi wanda zai ƙunshi alheri gare ku a gobe a lahira ko kuma a duniya daga Ubangijinku. Ma'ana dai Yahudawa abin da ake saukar muku daga Ubangijinku ɗin nan ba son sa suke ba, haka nan kuma mushrikai ba son sa suke ba. Saboda haka ƙoƙarin da suke kullum shine su komar da ku daga wannan addini, su maida ku kafirai kamar yadda sun kafirce su. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah kuwa yana keɓe wanda ya so ya yarda da shi daga cikin bayansa da rahamarsa. Saboda haka ya keɓe ku da rahamar musulunci da kuma rahamar wannan wahayi da ya saukar ma annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wallahu zul fadlil azim. Allah shine yawan falala mai girma.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
To, kamar yadda dai kun sani, wato shari'o'in Allah ga baki ɗayansu, Allah Ubangiji yana saukar da su saboda me? Saboda maslahar al'umma, saboda maslahar al'umman da aka saukar musu da wannan shari'a. Kuma hukuncin shari'a yakan zama hukunci ne madawwami wanda zai zauna har abada tare da al'ummar, kamar tauhidi misali. A bar tauhidi, kamar sallah misali. A bar sallah, ai ko mutum ba shi da lafiya ne, yana kwance yana sallah. Har ma mutum idan ba zai iya shi ya fuskanci alƙibla ba, majama'arsa ya wajaba a kansu su fuskantar da shi ga alƙibla, su daidaita shi ga alƙibla ya yi sallah. Yakan yi sallah yana zaune a jingine, yana zaune ba jingine ba, yana zaune a jingine, yana kwance, yana kwance a kan dama, yana kwance a kan hagu, yana kwance ga baya, duk dai yana sallah. To saboda haka da kwai hukunce-hukunce na shari'a waɗanda Allah Ubangiji yakan shar'anta su ga al'umma kuma saboda maslahar su za su dawwama. Akwai kuma waɗanda Allah Ubangiji yakan shar'anta su ga al'umma amma ba za su dawwama ba, na zuwa ɗan lokaci ne, zuwa wani lokaci sai ka ga a canza su, wato zuwa wani lokaci sai a canza waɗannan hukunce-hukunce da wasu, a maye gurbinsu da wasu, kamar yadda dai mun sani. Wannan abu na dakatar da hukuncin aya saboda aiki da ita ya ƙare, wato ana ce masa naskhu a cikin shari'ar musulunci. Shi yasa ana ce ma wannan fanni na wannan mas'ala a cikin tafsiri ilmun nasikh wal mansukh, sanin ayoyin da aka shafa da waɗanda suka shafa su, wato ayoyin da aka shafa da waɗanda suka shafe su cikin ayoyin Allah. To a cikin dai shari'a bisa ka'idar musulunci, nasku ko kuma shafar hukunci yakan zo a bisa fuskoki da dama. Fuskan farko, wato fuskan farko shine a shafi wato hukunci da karatu duk gaba ɗaya. Kamar misali ayan nan da take cewa ashru rada'atin yuharrimna, wato ashru rada'at kamilat yuharrimna. Wannan aya ta sauka amma aka shafe ta ita kanta, aka shafe kuma hukuncinta da me? Da cewa idan yaro ya sha nono, lokacin da yana shan nono, ya sha nonon wata mace har ya iso cikinsa, wato ya kashe masa yunwa, ko da sau ɗaya ne ya sha nonon nan, to ta zama uwarsa kuma 'ya'yanta sun zama haramun ne gare shi. Wato wannan ka'ida na tahrimu bir rada'i. Kun ga ayan karatunta da hukuncinta na 10 ɗin nan duk gabaki ɗaya an shafe su. A yakan yiwu kuma a shafe wato lafazi amma hukunci yana nan, kamar ayan nan na ashaikhu wa shaikhatu in zana ya.